Kullum masu kuɗi da 'yan boko da waɗanda suke da hali su daina kallon cewa hidimar addini ta malamai ce kaɗai. Na'am, Allah ya haskaka wa malamai, sun karanta nassoshin, sun san su. Amma ka san cewa darajojin da Abubakar Siddiq ya samu da darajojin da Usman ya samu, ya same su ne wajen kwaɗaituwa da wa'azozi da ayyukan alkhairi da Manzon Allah ya rinka yi umarni da su, yana aikata, suna aikatawa. Ka san cewa ba wai wani littafi ne Abubakar ya rubuta ko tafsirin Alkur'ani ko wani littafi na fiqhu ko wani wa'azi ya zauna ya ba. Ayyuka ne na alkhairi waɗanda ya kwaɗaitu da su. To kuma wannan ƙalubale ne a daina barin mutane haka. Ko sallah azhar aka yi, a miƙe a ɗan faɗakar da su minti 5, ko da a masallatai ne na kasuwa. Wata ɓarna da take kunno kai ko ta kunno kai ko ta yi katutu a cikin kasuwa, a jawo hankalinsu su bari. 'Yan kasuwa, ba daidai ba ne, ku rinka yin kaza, ku rinka yin kaza, ku rinka yin kaza. Ku tuna duk shekara ana gobara a kasuwan nan, ba kwa tunanin cewa wannan gobara tana biyo bayan saɓon Allah ne da ake yi, da irin yadda ake kasuwanci ba tare da ilimi ba? A samu wani malami ya sanya musu ko da Umdatul Ahkam ko da littafin Izziya, ya rinka karanto musu babin kasuwanci, ya nemi musu sharhi bayan an yi sallah azahar, an yi sallar la'asar. In ya ɗauki minti 5, minti 10, su kuma su haƙura su sadaukar da waɗannan minti 5 ko minti 10. A samu wasu ranaku ko wasu lokuta na musamman. Ma'aikata gwamnati a ma'aikatarsu, masallacinsu da suke sallah azahar, in yi sallah azahar a samu wani bawan Allah ya miƙe faɗakar, ya wayar da kansu ga abin da ya dace, ga abin da bai dace ba. Wane da Allah ya taimaka mishi yake da kuɗi, ya ɗauka ya je gidan rediyo a rinka sanya wa'azi wadda ake shiryar da jama'a da tafsirin Alkur'ani da wa'azozi da faɗakarwa. Kana da sarari, ka sa a buɗe wani fage na intanet ana zuba wa'azozi, mutane suna amfana. Duk waɗannan abubuwan suna daga cikin hanyoyi waɗanda in ka yi su, to za ka samu waccan khairiyya da Allah ya ce: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah."